أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin wata itaciya da ake kira warsu, wadda mai yiwuwa ƙila ko da a nan muna da ita ƙasar Hausa ba haka ake kiranta ba. Sunan wannan itaciya an fi samunta a ƙasashen Laraba, kamar yadda muka duba ƙamus da Minjik da Mu'jam da Wasit da Lisan Arab, za mu ga mafi yawa a ƙasa Hausa ba mu da wannan itaciya da ake kira warsu. Ga abin da Shafi Gani a Nabulisi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 371, babu wawi babi da yake magana akan harfa wawi, yake cewa lalle itaciyar warshu ganinta a cikin mafarki yana nuna babban farin ciki kuma da sabuntuwar arziki. Lalle mai yiwuwa ƙila wasu labaru ne ma za su zo wanda za su iya sa mutum ya farin ciki, ko kuma ƙila wani makusanci ne za a yi baƙo wanda yake ɗan uwa. Da abin da ya kama da haka, ko kuma samun wani abu na marmari na kayan daɗi, ko wani abu na farin ciki, ko wani abu dai wanda zai sa lallai a ji daɗi, a nuna walwala da sauransu. Saboda haka wannan dai itaciya a taƙaice da ake kira warsu, mafarkinta yana da kyau kuma abin farin ciki ne. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.